Kafirun wa katamna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayni bil ayni wal anfa bil anf zuwa ƙarshe, man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul kafirun wal zalimun.
Zalimun.
Wa qaffayna ala asari bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura zuwa ƙarshe.
Asarin musaddiq
Allah ya ce man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul fasiqun.
fasiqun.
Da kafirun da zalimun da fasiqun, duka waɗannan kamar yadda mafassarin Qur'ani Abdullahi bin Abbas cikin sahabbai turjumanar Qur'ani ya ce kufurun ne duna kufur, zulmun ne duna zulm, fiskun ne duna fisk. To wannan wato afuwar Allah muka samu. Na'am, muna rayuwa babin darura ƙarƙashin constitution, mu ba kafurai ba ne don ba mu yarda da cewa wai shine gaskiya akan Qur'ani ba ko? Amma da zarar faran da kai yadda wai constitution ya fi Qur'ani, to fa kafirun din ya tabbata akan mutum, mutum ya bar musulunci. Da zarar da ka yadda constitution ya fi Qur'ani, dokokin dan adam da ya tsara ya fi na Qur'ani na Allah da manzonsa, daga ranar mutum ya zama kafiri, ya zama azzalimi, ya zama fasiki. Allah ka tsare muka kare mu.
Amin.
Da haka Ubangiji ta'ala ce a nan ga irin wato irin abin da munafukai suke faɗi da zarar an ce ku zo a muku hukunci da dokar Allah da ta manzonsa. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Sai Allah ta'ala ce fa kaifa idza asabu.
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا.
Ubangiji ta'ala ce fa kaifa, ya lamarin zai kasance ya Rasulallah, ma'ana fa kaifa bihim, ya dangane da sha'anin waɗannan mutane yake a yaushe, iza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim, yayin da aka ce wani bala'i, wata musifa ta faɗa musu saboda laifin da suka aikata, masifa ta faɗa musu saboda zunuban da suka aikata, masifa ta faɗa musu saboda saɓa wa Allah da suka yi, ya sha'aninsu zai kasance? Sannan kuma ka gansu sun maja'uka, sun zo maka kai ɗin, sai su dawo gunka ya Rasulallah, yahlifuna billah, suna rantsuwa da Allah. Dama yana daga cikin abin nan sifa ta munafiki yawan rantsuwa don a yadda da bayaninsa. In ya zo magana sai ya ta rantsewa. Shi yasa kar ka yadda ka zama mai yawan rantsuwa, sai ka ainihin tsotsi ko ka sifantu da wata sifa ta munafukai. Kar ka saba da rantsuwa a maganganunka. Ubangiji ta'ala ce thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Sannan suka zo ma suna rantsuwa da Allah, suna cewa ai zuwan da suka yi gun suka Abu dan Asharaf a musu hukunci sun yi ne don neman zaman lafiya, don kyautata kaza, ai tunda ba musulmi ba ne in aka je aka yi hukuncin ai shikenan za a fahimci juna ko? So da yawa yanzu irin wannan na faruwa a musulmanmu. Abu sai ya taso sai a ce to a kwaba da musulman da waye, ai shikenan don a zauna lafiya, a ɗan sassauta dokan musuluncin abi nasun da suke so, ai kaza kaza, kai musulmi ka ɗan sauka shoulder, shikenan ka ɗan matso kusa da su sai a tafi tare, wai a zauna lafiya. Ka sauka shoulder, ka saba wa Allah da manzonsa, wai don ka zauna lafiya da wanda ke ba musulmi ba. Wannan munafunci ne, munafunci ne. Mun fahimci wannan jama'a. Daga baya in abu ya ɓaci ya abun nan, inda za a tsiye wanda suka yi irin wannan, iya hujjar da za su baka za su ce ai mun yi ne don a zauna lafiya, mun yi ne don daidaita al'umma, mun yi ne don haɗa kan al'umma. A ta yaya? Ai kan ba zai haɗu ba ko? Kai bai haɗuwa wajen saɓon Allah, kai bai haɗuwa kan bin ƙin yi wa manzon Allah da'a, sai dai ya rabu. Ba a samun haɗin kai a irin wannan. Shi yasa ko da an yi wannan sai kaga bai tasiri, ko an yi wannan sai kaga me ba zai amfanar ba, bare ɗore ba, ko da ya fara, ko ya fara bare kai labari ba, saboda dama an yi shi ne bisa saɓon Allah aka gina shi. Allah ka tsare mu. Kuma galibi haka abun ke faruwa, in aka yi abun da ba daidai ba, in abun ya ɓaci sai kaga an dawo kuma ana ta nuna, ana neman uzuri, ana ta kawo hanzari. Mun fahimta, ai mun yi ne don kaza, don kaza, don kaza. Abubuwan suna faruwa misalai da yawa a cikin rayuwarmu na yanzu. Allah ka tsare mu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce a wani gun fataral ladina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira.
Fa asallahu an ya'tiya bil fathi wa amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Allah ta'ala ce zaka ga waɗanda ainihin a cikin zukatansu akwai cuta ta munafunci, yusari'una fihim, in abu ya taso a madadin su koma wa Allah da manzonsa sai su koma wa ɗagutu, ma'ana su koma wa ɗan adam, su koma wa kaza, su koma wa kaza. Mafhum? Yanzu misali in ƙasa ta ruɗe, galibin shugabanninmu na ina suke tafiya? Ƙasashen Yahudawa duniya ko can suke zuwa su nemi taimako. Don Allah ba Yahuda zai taimake ka? Idan abu ya lalace maka kai a yanzu sai ka kama kiran shugaban ƙasa ko gwamna, gwamna zai fidda kai? Wa ya kamata ka komawa? Allah Maɗaukakin sarki. Mun fahimta? Batun naksha an tusibana da'ira, wannan ɗabi'a ce da tun da tana faruwa kuma bata taɓa kai mutum gaci ba, ba taɓa kai mutum zuwa biyan buƙata ba. Wallahi da mutum zai sake komai ya riki Allah da manzonsa ya huta. Mun fahimta? Da duk abun da ya taso wa mutane, shi yasa da abu ya rikice wa ƙasa, malamai da ake ta zagi wasu daga ciki suke ta ƙoƙarin nuna mana mu koma wa Allah. Wannan mulki daga saman har ƙasan ba su iya komai, kuma hakan yake. Kuma wannan mamulkan ko da su ne sababi, na'am su ne sababi, amma mu sani wallahi ba za su iya fidda mutane ba. Wa zai fidda mutane? Allah Maɗaukakin sarki. Kuma ko da su ne sababi, to ba yin su ba ne, Allah ya kaddaro zai jarabe mu da abin da suka kawo sababin ne. Inda Allah bai ga dama ba, duk muguntan da za su yi hakan ba zai faru ba. Mun fahimci wannan jama'a? To lallai mu riki Allah a koyaushe, kar sai abu ya ɓaci sai mu dawo muna ta hanzari, muna ta kawo uzuri. Allah ta'ala ya faɗi irin wannan, sun maja'uka ya halifuna billahi in aranna illa ihsanan wa tawfiqa. Bari mu ji abin da Allah ce dangane da masu irin wannan ɗabi'a. Allah ce ulaika allazina ya'lamu Allah.
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Ubangiji ta'ala ce ula'ika, kun ga masu irin wannan ɗabi'a da hali, allazina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, su ne waɗannan da Allah ya riga ya san abun da ke cikin zukatansu. Irin wannan tawaga, irin wannan jama'a na munafukai masu ɓuya suna bin abun da ba Allah ba, ba manzonsa ba, sai abu ya ɓaci su dawo wa Allah da manzonsa. To fa waɗannan Allah ya san abun da ke cikin zukatansu. Don haka ya Rasulallah, kwantar da hankalinka, fa'arid anhum, kau da kanka daga barinsu, kar ka dami kanka wato a kansu, wa'izhum, kai dai yi musu wa'azi, ma'ana hana su in dama ta samu, ka tsoratar da su, ka nuna musu hatsari da sharrin da ke cikin yin haka. Munafunci ne shi ko munafuki muzabzabun ne baina zalika, la ilaha ula wa la ilaha ula, bainan bai can, baya cikin kafurai a sifa a zahiri. Mun fahimta? Sannan a zuciya da ƙuduri baya cikin muminai. Mun fahimta? A fili ne yake tare da muminai, kamar yadda Allah ce wa iza laqul ladina amanu qalu amanna wa iza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Kaga a ce a 100% ba sa tare da musulmai don zukatansu ba musulunci, 100% ba sa tare da kafiran don a zahiri da shigensu da mu'amala su duk da musulmai suke yi, suna sallah da musulmai, in azumi ya zo suna yi da musulmai, komai suna yi na musulmai, amma zukatansu zukata ne na kafirci. Don haka Allah ta'ala ce ula'ika allazina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, wa'annan Allah ya san abin da ke cikin zukatansu ya Rasulallah, ba abin da ke ɓuyan wa Allah ya Rasulallah, Allah ya san cikinsu da bayyanansu. Don haka fa'arid anhum, ƙyale su, fita harakansu, bar su, wa'izhum, yi musu wa'azi, su fidda abin da ke cikin zukatansu na kafirci da sharri da munafunci. Wa qul lahum qawlan baligha, wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha, kuma ka gaya musu magana mai sosa zuciya, mai kai matuƙa wajen sosa zuciya, wajen yi musu nasiha, ka nuna musu hatsarin da suke ciki a bayyane a fili, ka fito musu da ɗabi'arsu mummuna ina za ta kai su, ka gaya musu a fili, ƙaulan baliga, ma'ana tsakaninka da su Nasiha ce da maganganu da babu sauƙi cikinsu. Ma'ana kar ka musu sassauci, kar ka musu sauƙi, mafhum? Karka ainihin bi su da laluma wajen gaya musu gaskiya. Wa qul lahum qawlan baligha. Idan ka gane mutum munafuki ne, ma'ana ɗabi'arsa ta munafukai ne a fili ƙarara, to in ka zo gaya masa, ka gaya masa, wane, abun da kake yi, kai tsaye kar ka ɓoye mishi. Abun da kake yi, abu kaza da abu kazan nan, wato aiki ne na munafukai. In ko ka ci gaba da yi, ka zama munafuki. Ka gaya mishi haka. Ban ce yanzu kai munafuki ba ne, amma aikinka na munafukai ne. Da ka in baka tuba ka gyara ba, to fa zaka zama munafuki. Shi ko munafuki da ya riga ya zama cikakken munafuki, Allah ya gaya mana ran tashin kiyama ba mai hana shi shiga wuta. Allah ya gaya mana ran tashin kiyama yana can kasa ma da Fir'auna, duk bala'in Fir'auna. Allah ta'ala ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajida lahum nasira. Munafikai suna can kasan kasan wuta, can kasan kasan wuta. Mun fahimta? Wutan ma kasanta can kasa. Allah ka tsare mu. Kun san wuta ita baiwanta darakat ne ita. Ita wuta ba mafi ran, mafi kima, mafi zama ɗan iska kafuri, mafi zurfi wurin saƙon Allah shi yafi zama can ƙasa. Wanda yake ɗan dama daman su ne a sama sama, wuta kenan. Allah ka tsare mu. Saɓanin aljanna ko? Aljanna mafiya ƙololuwa su ne masu daraja namba na ɗaya, sai mabiya, sai mabiya, sai mabiya, sai ƙasa na daraja. Amma ita wuta, shi yasa manzala ce aljannatu darajat wan naru darakat. Shi aljanna daraja daraja ne, hawan hawa ne, sama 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 sama. Shi ko wuta ƙasa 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 ne. A aljanna za ka ɗaga idonka sai ka hangi wasu benaye, wani gari can, wasu gidaje kamar da kake hangen taurari, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To gidajen wasu ne suna can sama da kai ne. Sai dai daɗin aljanna, don ka hange su a ɗaukan da kake a zuciyarka, kai niman da kake ciki ba su ma ba samu irinsa ba, don ba a bakin ciki ko wasa da aljanna. Ba za ka hangi wani yana da nima sama da kai ba, ko yana sama da kai ka ji haushi ko? Yanzu a nan duniya idan gidanka ɗan tukururu, kana da ɗan gidanka watakila one bedroom ko two bedroom flat, sai in ka ga wani ya zo ya yi bene a kusa da kai, ya yi abubuwa irin na zamani, ko wurin parking na zamani, ga borehole, ga komai, sai kake jin me wani abu daban ya fi ka. To aljanna ba haka ba ne, ko da musulmi ɗan uwanka ne, aljanna ba haka ba ne. Allah ta'ala ka samu dace. Zaka Ubangiji ta'ala ya ce wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha, kar ka musu sauƙi, ka gaya musu magana mai kai matuƙa, magana ta ainihin ta zahiri wanda zai shiga zukatansu a wurin yi musu wazi, su ba a musu sauƙi. Idan kai ɗaya, kai biyu, ka bayyana, to shikenan kai ka fita, kai ka fita, baka da haƙƙi, bai da sauran haƙƙi a kanka. Ko da kuna tare, bai da sauran haƙƙi a kanka, don kai ka sauke iya haƙƙinka. Shi manzon Allah kansa cewa aka yi wa ma'alar rasul illal balagh, ba abun da ke kansa face isar da sako. Belle kai, in kai wa'azi ka isar, to shikenan magana ya kare. Shiryarwa tawa ta Allah ce. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiri zukatan mu. Sai Allah ta'ala ce wa ma arsal
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Ubangiji ta'ala ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu aiko wani daga cikin yan aike manzanni ba da suka gabata, illa bi iznillah, illa li yuta'a bi iznillah, sai face a masa biyayya da izinin Allah. Duk wani manzo kenan da kaga Allah ya turo, yi masa biyayya yi wa Allah biyayya ne, saba mishi saba wa Allah ne. Shine ma'anar magana ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana ƙararren man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya bi manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bi Allah, wanda ya saba masa fa ya sabi Allah. To haka duk wani manzo da Allah ya aiko shi, abun nan yi masa da'a da izinin Allah ne ya wajaba a mai da'a. Don haka saba masa saba wa Allah ne subhanahu wa ta'ala.
Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillah. Sai Allah ta'ala ya ce walau annahum, ina ma da su din, iz zalamu anfusahum, lokacin da duk suka saɓi Allah, suka zalunci kansu da aikata wani sabo, ja'uka, ina ma da za su zo gunka ya Rasulallah, fastaghfirullaha, su nemi gafaran Allah, wastaghfar lahumur rasulu, kai a matsayinka na manzo su nemi alfarmanka ka nema musu gafaran Allah. In ko da suna yin haka, ko da sun yi haka, wallahi lawajadullaha, shine ma'anar la inna lamul qasam ce, wallahi da sun tarar da Allah kuma wato cewa tawwaban, mai yawan karɓan tuban bawa ne, duk zunubansa Allah zai karɓi tuba ya yafe masa su, rahima kuma Allah mai jin kai ne, zai karɓi tubansa, zai jin kansa, zai yi masa rahama. Wanda yake nuna a sanda manzon Allah ke raye, yana daga cikin abu mai sauƙi in mutum ya yi sako sai kaga ya gudo ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma nan take sai ya samu mafita. Yanzu mu duba, annabi na zaune a Ramadan, wani sai ya taho yana kuka yana tuma. Annabi ya ce ya ce na halaka ya Rasulallah. Ya ce wa ma halaka ka, me ya halaka ka? Ya ce wa qatu ali. Ya ce ya Rasulallah, na sadu da matata da rana a azumi. Annabi ya ce masa zauna. Can manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce masa za ka iya wato ainihin ‘yanta bawa? Za ka iya ‘yanta bawa? Ya ce ya Rasulallah, bawa kuma bani da komai ya Rasulallah. Ya ce ban mallaki komai ba in banda wuyata, ban mallakan kuyayen kowa in banda nawa. Ma'ana yana nufin bai da ikon, bai da bawa, bai da baiwa, bai da ikon sayan bawa ya ‘yanta. Tukururu ne, talaka ne fituk. Sai ce to shin za ka iya wato ainihin shi da miskinai 60? Ya ce miskinai 60 ya Rasulallah. Ya ce to shin akwai wani gida da ke da talauci a duk yankin Madina irin gidana da yake can kwanan? Muna kwana ba mu ci ba, ina ni ina samu da mudu 60 da zan ci da miskinai 60? Ya ce ba ni da. Annabi ya ce to kana iya azumi 60 wata biyu jere? Ya ce cap ya Rasulallah, abun da ya faru da ni ɗin nan azumi 30 ne kaɗai fa na gagara jimriya, azumi 30 kaɗai na gagara jimriya, na je na sadu da matan. In ka ce sai na yi 60 kan ai na riƙa tara 60 60 a kaina. Ya ce ba zai yiwu ba. To wannan ya za yi da shi? Ka za ku irin su ba. Annabi sai ya shiru ya jale shi. Can jumawa sai aka kawo kwandon dabino cike da na sadaka, aka kawo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya ce ina wani ɗin nan na ɗazu mai tambayan nan? Ya ce gani. Ya ce ɗau kwandon nan ka je ka raba ka ciyar da miskinai da shi a madadin kafaran abun da ka aikata. Mun fahimta? A madadin kafaran wannan abun nan, sai kuma ka rama ɗaya in azumi ya wuce. Ya duba ya duba ya ce ya Rasulallahi, tsakanin duwatsun can, ya nuna ta ɓangaren anguwan gidansa, ya ce akwai wani gida suna da buƙatan irin wannan. Annabi ya san manufansa, so yake ya cinye kafaran da kansa. Annabi ya ce to je ka ci da iyalanka shi. Sai aka mai taksisi ko? Annabi ce je ka ciyar da iyalanka da wannan kwandon, shine madadin kafaranka. To don Allah da ya taho ya samu mafita ko bai samu ba? Da ya makale can wa zai mai wannan alfarmar? Waye sai yanzu ya ma alfarmar ya ce ka cinye kafaranka in ba manzon Allah ba? Wancan iya hukuncin kansa ne. Kai a yanzu ba za ka ce don kana yunwa ga buhuna buhun shinkafa ka ce za ka auna ka cinye da kai ka ba. Amma da ya gudu ya je ga manzon Allah na raye, annabi sai ya samu sauƙi. Mun fahimta? To haka abubuwa suke faruwa. Allah ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Da abu zai same su su taho da gudu gare ka ya Rasulullah, su nemi gafaran Allah, ka nema musu gafara, to ba yadda za a yi, da nan take Allah zai gafarta musu. Don annabi yana ɗaga hannu yana cewa Allah gafartawa ne, an gama. Sallallahu alaihi wasallam shine ɗan gatan da duk abun da ya roka an gama, Allah bai ce masa a'a. Mun fahimta? Allah baya ce mai a'a. Lokacin da talauci ya dai manzon Allah, aka ce to ya Rasulullah, duwatsun Makka nan duk za a mai da su gold, zinari, kai amfani da shi. Lokacin da kafiran Makka suka mamaye shi suna ainihin kalubalantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mali hadar rasul ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaq, wani irin manzo ne wannan, yana cin tuwo abinci, yana zuwa kasuwa don neman kuɗi.
Don me Allah bai mai ruwan saman zinari da gol ba a gidansa, ba sai ya je kasuwa ba? Kaga wannan ƙalubale ne mai zafi. Amma Allah ta'ala ya turo mala'ika ya ce duwatsu, ce duwatsu na a mayar masa su gol in yana so, annabi ce ban so. Dutsen Uhudu tanda yake Madina a mai da shi gol, annabi ce ban so, bai so. A mai da shi zinari, annabi ya raba mutane, ya ce bai so. Ya ce kuma wallahi wani ya zo neman abinci a gunsa, ya nemi buƙata ya bashi. Annabi ke gaya mana da zai mallaki kamar dutsen Uhudu na gol, ba zai yi bacci ba har sai ya ga ya rabe ta gaba ɗaya ga talakawa mabukata. To don Allah yake ya same shi ko bai same shi ba? Ba gwanda ya ce kar ya zama gol ɗin ba. Sabanin mu yanzu duk inda muka samu, innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru wa idza massahu alkhairu Ai aikin mu kenan go, ga raki ga kin godiya.
جزوعا منوعا.
In muka samu sai mu shi'u mu noke, ko ba ka ba ne ba? Duk wanda ke cikin wuya yanzu da Allah na ba ga abinci an ce ya sauka ba ko? Yanzu kuma sai ihun ba kuɗi ko? Amma abinci ya sauka, ya yi sauƙi mana. Sanda yake tsananin, duk majalisar da ka je zaka ji ana hiran tsanani ne na rayuwa. Ai rayuwa ta yi kaza, ai kaza kaza kaza, ai kaza kaza kaza. Amma a cikin hakan duk wanda ya samu kuma, to shikenan, kai ka daina jin bayani a bakinsa, ya yi shiru. Haka yanayin kasuwa, in ana ihu ba kasuwa ba kasuwa, ran da kasuwa ta buɗu sai ka ji shiru. Ai ya kasuwa, alhamdulillah, mai ƙoƙari kenan, alhamdulillah ko? Mun fahimci wannan. Inda ka samu kasuwar, ka samu riba da babu, sai ka ware wani kaso cikin riba ka ce to wannan bari ka taimaka talaka da shi, gode don godiyar Allah saboda buɗi da ya maka. Kaga ba mu cika yin haka ba, ba ma yin haka. Da mun samu he mu tattare, he mu noke, mu tara, mu yi shiru abu mu. Wani bawan Allah ya taho ainihin wato ana kawo kissan wani bawan Allah wanda yake kissa ce mashuriya, wanda ake kiransa Utaibi. Shi Utaibi wata ran ya zo yana zaune a kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, ya kawo ziyara, yana zaune a gefe a kabarin manzon Allah, sai ya ga wani bakauye ya taho ya dufafo inda yake zaune kusa da kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa wurin sai ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, sai wa manzon Allah sallama. Dama shine ka'ida, in ka je wa manzon Allah ziyara zaka mai sallama ne kamar yadda sanda yake raye. Mun fahimta? Zaka mai sallama ne kamar yadda ake mai sallama yana raye. Manzon Allah ya ce duk wanda ya min sallama a kabari na, ina wato za a mayar min da rina amsa masa. In kai wa manzon Allah sallama a nan rauda, in ka shiga ka isa ka gangara kabarin manzon Allah, in ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, Allah zai mayar masa ransa, ya ce ma wa alaikumus salam, wane dan wane, zai kira sunanka, ya san ka. Mun fahimta? Don dama mala'ika zai ce ga wane dan wane na ma sallama, annabi zai amsa maka da sunanka, ya amsa ma sallama. Wannan ba kauye in yi Utaibi kawai sai ya nufi kabarin manzon Allah, sai ya masa sallama shi assalamu alaika ya Rasulallah, amincin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulallah. Ya ce wa manzon Allah kamar yana kallon annabi din, ya ce ya Rasulallah, na karanta a Qur'ani, na ji Allah na cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfar lahumur rasulu lawajadu la tawwabar rahima. Don haka ni mai laifi ne, wa qad jituka, gani na zo gunka ya Rasulallah, in ji ba kauyen. Ya Rasulallah, na zo gunka mustaghfiran li zambi, ina neman Allah ya gafarta min zunubi na, mustashfi'an bika, ina neman kai ma ka roƙa min Allah ya yafe min wannan laifi nawa. Ma'ana mustashfi'an bika ila rabbi, ina neman Allah ta'ala wato ya yafe min zunubaina a dalilinka. Summa anshada, yayi wannan dan sabin waƙen yana cewa ya khaira man dufinat biqa'in a'zumu fataba min ibihinna alqa'u wal akamu nafsi fida'un liqabrin anta sakinuhu fihi al-afafu wa fihi al-judu wal karamu. Ya kirara manzon Allah, mana ya masa waƙe, ya ce ya kai mafi alkhairin wanda aka binne a wannan fako, aka binne kasussuwansa, mana jikinsa a wannan fako, kafo wannan fako. Faɗa ba min ɗibihin alqa'u wal akamu, saboda kamshin jikinka Fakon da duwatsun da ke gefen duk suka kama kamshi. Kaga wannan kirari ne mai abun nan, yabo ne ko? Yana wa manzon Allah yabo sallallahu alaihi wasallam. Yace nafsi, raina, fida'un liqabrin anta sakinhu, fansan kabarin da kake zaune ne ya Rasulullah. Raina fansan kabarin da kake zaune ne akai, ma'ana ina iya ba da raina akan kabarinka in kare shi in ta kama. Fihi afafu wa fihi judu wal karamu, a ciki akwai zaman lafiya, a ciki akwai kyaututtuka, a ciki akwai kwanciyar hankali da abincin zuciya. Ya faɗi waɗannan kalmomi, sun man sarrafa arabi, in ji Utaibi, ya ce sai wannan ba ƙauyen da ya gama sai ya kama hanya ya tafi abunsa. Bai yi wa shi Utaibi magana ba, dama shi ga abin da ya kawo shi ya gabatar, ya tafi abunsa. Da ya tafi shi Utaibi ya ce fagalabatni aini ko ainayya, sai idanuna, ma'ana sai bacci ya kama ni, sai bacci gengide ya kama shi a wurin. Yana zaune bayan ba ƙauyen nan ya zo ya yi wannan abubuwa, ya nemi gafaran Allah, kuma ya nemi Allah ya gafarta masa albarkan wato ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya tafi, Utaibi yana kwance sai bacci ya kama shi, ya ce fara'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fin nawm, ya ce sai ga annabi a baccinsa. Fa qala, annabi ya ce masa ya kai Utaibi, ilhaq al-arabiyya fa bashirhu anna Allah qad ghafara la. Maza tashi ka je ka iske wannan ba ƙauyen, ga hanyar da yayi, bi bayansa ka je ka mai albishin cewa Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kukansa, kuma Allah ya gafarta mishi zanubai shi. Ko a yanzu Allah ya baka daman zuwa Madina, shi yasa ya halatta bayan ka yi wa annabi ziyara, ka gaishe shi, ka gaida sayyidina Abubakar, ka gaida Sayyidina Umar, ba su din zaka fuskanta ka yi addu'a ba, ka ɗan yi gaba kaɗan ka fuskanci gabas kafin ka fita wannan cunkoson. In ka ɗan samu inda ka makale kan ka fita wannan wuri da ake wucewa, ka ɗan tsaya ka bawa kabarin baya, shine ka filkaski alƙibla kenan, ka dubi gabas. Don inda kabarin manzon Allah kake bi nan yana tagunka in ka zo, to in ka juya wa kabarin baya ka fuskanci ƙaba kenan. Mun fahimta? To lokacin sai ka roki Allah, ka nemi biyan bukatocinka. Ana samun biyan buƙata a wurin nan insha Allah ta'ala. Bayan ziyararka immediately ka tsaya ka roki Allah. Abinda aka hana shi ne ka tsaya kana roƙon manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam, tunda yanzu baya raye. Abinda ake so in kai ziyaran ka dan gota kaɗan ka fuskanci alƙibla ƙaba inda take, shine ka bawa kabarin baya, ka ɗaga hannu ka roki Allah subhanahu wataala. Allah zai biya ma bukatunka. In gafara ka nema, in ainihin aljanna ka nema, kariyan wuta ka nema, ka nemi biyan bukatunka ne na buɗin kasuwa, kan ka dama sai ka yara suna ta baka labarin kayan shago ya ƙare, ana son a turo kaza, a kira mai gida kaza, ko sai ka ji ana ta hada hada. Don haka idan ainihin Ubangiji ta'ala na nuna mana irin alkhairi da yake tattare da mu, amma muna saki. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul la tawwaba rahim. Sai Allah ce fala wa rabbika la yu'minun.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Ubangiji ta'ala ce fala a'a wa rabbika, na rantse da Ubangijinka ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yu'minuna, ba za su yi imani imani cikakke ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun yadda sun maice ka alƙalin matsalolin da ya faru tsakaninsu, sai sun yadda ka musu alƙalanci a tsakankaninsu, ba wai su ɗauki ko abun nan ƙarakinsu su kai wurin wani bayahude ko wani baɗagute ba. Imaninsu ba zai cika ba har sai sun ɗauke ka a matsayin alƙali dangane da abubuwa da yake faruwa a tsakankaninsu. Sannan kuma sharaɗi na biyu na cikan imanin, sun mala yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, bayan ka musu hukuncin su gamsu, su amintu da wannan hukuncin, su ɗauko hukuncin su kawo maka, su amintu da hukuncin bayan zantar da hukuncin, to shine cikan imani. Saɓanin haka ba muminai ba ne. Mimma qadaita, sannan wa yusallimu taslima, sharadi na uku su miƙa wuya, da yayi daɗi da bai yi daɗi ba, da yayi musu yadda suke so ko bai musu ba, don duk abin da manzon Allah ya hukunta to shine adalci. Mun fahimta?
A yau duk sanda aka ce ma ga abun da Allah ya ce, sai ka kauce kana ganin bari ka samu wata maƙulla don ka je a sama ma mafita, to lalle mutum zai sha wahala. Da zaran an bar Allah ɗin da manzonsa, to abun da zai biyo ba shine me? Wahala da ruɗewa da shiga damuwa da nadama. Allah ka tsare mu. Wannan hadisin malamai suka ce sun ya faru kamar da Imam Bukhari ya ruwaito akan ainihin wato Jafar, ai afwan, Zubair kai, Zubair bin Awwam. Zubair bin Awwam kusuma ta kaure tsakaninsa da makwabcinsa a gona, a lambunansu. Yana da lambunsa, lambunsa ne ke daga tudu haka, sannan akwai lambun makwabcinsa a gangare a gaba da shi. To akwai idaniyar ruwa inda ruwa ke gangarowa, ruwan sai ya gangaro ta gonan Zubairu. Mun fahimta? Zai wuce, wato sai ya wuce gonan Zubairu kafin ya je gidan abunan gonan wannan ba ansari, wannan mutumin. Wani malamai suka ce ba wani ba ansare ba ne, Balta'ata ne, Balta'ata ko Hatib bin Balta'a, ana kiransa Hatib bin Balta'ata, da shi wannan kusuman ta faru. Don haka shi Hatib sai ya kama cewa dole Zubair bin Awwam bare tare ruwan da ke wucewa ba, ya bar ruwan sai shi Hatib ya gama shayar da gonansa, in ya so ya tare ya shayar da nashi. Zubair bin Awwam ya ga to ai shi ke da haƙƙin farko, tun da ruwan sai ya gilma gonansa kafin ya je gonan wancan, ya kuma Hatib zai ce shi bare shayar ba sai ya jira shi. Sai suka tafi aka kai ƙarar gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gani, saboda yanayin wannan Hatib yadda yake a karon farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to wai kai Zubairu, abinda za a yi, kai ƙoƙari ka shayar da iya gonanka, in ta sha kar ka tare ruwan ka ce za ka tara a dam ɗinka, ka bar ruwan ya wuce sai ya je ya shayar da nashi tukunna. Don zai iya tare magudanar ruwan ne a shayar da gona, a kuma kau da hanyar ya cika dam ɗinsa matattarar ruwa. Mun fahimta? Kafin nan ya gangara ya sai ya toshe, sannan ruwa ya fara gangarawa ya je can. Annabi sai ya ce wa Zubairu, to da zaran ka shayar da gonanka ka bari, kar ka ce za ka tara, ka bari ya gangara ya je gonan Hatib shi ma ya shayar. Hatib da ya ji wannan a fili, ku ji, sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, oh, wato kayi haka ne saboda ainihin shi ɗan yafin donka ne? Ku ji manzon Allah ya gaya wa haka. Ya ce ya ɗan goggonka ne? Ma'ana ya Rasulallah, ka yi irin wannan hukuncin an ka na ibnu ammatika saboda Zubairu shi ɗan goggonka ce, goggonka ce ta haife shi, shi yasa ka sa wato sai ya shayar da gonarsa kannawa. To kai waye yanzu da za a ce kai wani abu ba ya challenge ɗinka ba? Akwai manzon Allah ne fa yi wannan tsarin. Kuma a cikin wannan tsarin duka akwai tausaya masa, don ba a gama bawa Zubairu haƙƙinsa ba. Annabi da ya ji wannan maganan sai aka ga fiskar annabi ta canza, wato bai ji daɗin abun da Hatib bin Balta'a yayi ba, don ba daɗi ko? Ba daɗi, akwai reni, akwai cin fiska. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dawo da asalin hukunci, sai ya ce wa Zubair bin Awwam, ya dawo masa da haƙƙinsa cikakke, ya ce masa ya Zubairu, ka shayar da gonanka, ka tara iya ruwanka da kake son ka tara na rizabuwanka, in ka cika sannan in akwai sauran ruwan ka buɗa mai hanya ya gangara. An wuce wurin, ya so ko ya ƙi, shine hukuncin, an gama. Ya kuma sake wata magana yanzu in yana da magana. Kaga ya saba wa Allah kuma ya jawo kansa tsanani da bala'i. Mun fahimta? Sai wannan ayan ta sauka, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan. An yi hukunci ya ji kunci, an yi hukunci bai mika wuya ba, akwai matsala, munafuki ne, akwai munafunci tare da shi. In ba haka ba yadda za a yi manzon Allah ya hukunci ya ji bai masa ba. Shine ma'anar wannan magana ɗin. Wa yusallimu taslima, bai yi taslimi yadda ya kamata ba, akwai matsala a imaninsa. Wasu malamai suka ce wato ainihin sababin saukan wannan aya ɗin husuma ne, duk da hadisi ne garibi wannan, amma malamai suna kawo shi cewa wasu mutane ne biyu suka yi husuma. In an ce husuma, rashin jituwa ta shiga tsakaninsu, sai suka je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya musu hukunci. Da ya musu hukunci, ɗaya daga cikinsu sai ya ce kai, a wurin ya ce wa manzon Allah kai tsaye a wata ruwaya, Ya ce ya Rasulullahi, hukuncin nan ka dai tura mu gun Umar ya mana hukuncin, ina ga zai. Kaga bai yarda da manzon Allah ba kenan. A wata ruwayan daga wurin sai da suka bar wurin, sai shi ɗayan ya ce ni fa ban yarda da hukuncin nan ba, mu tafi gun Abubakar. Abokinsa sai ya ce haka kace? Eh, to mu je. Da suka je suka kwankwasa, sai na Abubakar ya fito ya ce to faɗa muka yi, ko ka ji abin da ya shiga tsakaninmu da wane, amma ga mun je gaban manzon Allah ga hukuncin da ya mana, amma wannan abokin faɗan nawa ya ce bai yadda ba. Sai na Abubakar ya ce manzon Allah ya musu hukunci haka, ya ce to ku tafi, hukuncin yana na yadda manzon Allah ya yi. Sai na Abubakar akwai sauƙi ko? Bayan sun bar gun sai na Abubakar, sai suka wuce gun sai na Umar. A su je aka kusa, sai na Umar ya fito, yaya kaji kaji ya Umar, wannan abokin faɗa abokin nawa ga husuman da ya shiga tsakaninmu, mun je gun manzon Allah ga hukuncin da ya yi, amma ya ce bai yi ba. Mun je gun sayyidina Abubakar ya tabbatar da hukuncin, har yanzu ya ce bai ba, mu zo gunka. Ya ce manzon Allah ya muku wannan hukuncin kuma ya ce bai yi ba. Ya ce eh, ci to ku jira ni, ku zauna nan ina zuwa. Sayyidina Umar da ya fito, da ya shiga gida, sai ya fito da takobinsa, bai yi wata wata ba, nan take fille kan wannan ɗayan mai taurin kan. Shi ɗayan ya sha da ƙyar, don shi ma bai bar shi ba dama. Shi ma me yasa ya biya wa wannan laifinsa kenan shi kuma.
Haka ne.
Sai na Umar ya bi shi da guje, ya sha da ƙyar, sai ya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je gun annabi ya ce ya Rasulullahi, kaji kaji Umar ya kashe abokina. Ya ce kamar ya? Ya ce mun fita ga abun da ya faru, ga abun da ya faru. Da haka da muka je, ya ce mu zauna mu jira shi, sai fito da ainihin takobi musallatan a zare diga wato kubensa, baya cikin gida, a zare fito da takobin, ba san da ya zo ya zare ba, daga cikin gida ya zaro takobin, daga zuwa ya fille kan wannan, ni ma da kyar na sha na taho gunka. Annabi sai ya shirya ce ai ko bana tunanin Umar zai kashe mumini. Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, fala wa rabbika la yu'minun, ba su yi imani ba. Umar bai kashe mumini ba, kafiri Umar ya kashe. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa sallimu taslima. Bai miƙa wuya ba, ba imani, bai da hukuncin ba, ba imani. Da ka Umar bai kashe mumini ba ya Rasulullah. Annabi sai ya samu kwanciyar hankali, abokinsa bai kashe mumini ba. Da Allah mu kiyaye, in annabi ya yi hukunci ka bi, shine zaman ka lafiya. Za mu tsaya nan insha Allah ta'ala, sai gobe. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada akai, kurakurai Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.